Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Tofa turkashi batun jawabin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 har yau dai shi ke ci gaba da yamutsa hazo, bayan da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya warware, ya buɗe baki, ya tona asirin ƙasar Faransa a idanun duniya kan irin makirci da kuma irin shigon-shigunan da take nan tana ƙulla ma jamhuriyar Nijar, wanda idanun duniya dai al'amarin ya afku ta bakin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine cikin wannan mako da ya gabata. A don haka muka gangara cikin wani shiri na waiwaye a tafiya domin tsakuro muku bayanan Sumaila Ahmadu kan wannan batu na Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine wanda ya a idanun duniya cikin girmamawa da kuma karramawa. Alhaji Sumaila Ahmadu ya sake yin fashin baki dangance da wannan batu, wanda ya nuna cewar wannan shine daidai kuma duniya ta fahimci inda jamhuriyar Nijar ɗin ta sa a gaba. Sannan ya batu akan kamfanin Orano na ƙasar Faransa wanda ya kai gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙara a yanzu haka ba cinya ba kafar baya. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar takaitaccen shirin da muka tsakuro muku wanda Ismaila Ahmadu ya sukuwarsa ya zamiyarsa, duk dai a ƙoƙarinsa na nuna son ci gaban ƙasarsa da kuma gwamnatin ƙasarsa tare da 'yan ƙasarsa da kuma kare muhibba da kuma mutunci na ƙasarsa. Masu sauraro, sai ku gyara zama domin saurarar jawabin Ismaila Ahmadu ɗan gwagwarmaya da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatanmu da har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
An gudanar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya tsawon sati ɗaya a New York da ke ƙasar Amerika, wanda kuma shine zama na 80 da ita wannan majalisar take yi. Shugabannin ƙasashe da na gwamnatoci sun hallara, kuma kowane ya yi jawabi akan abin da ke ci masa tuwo a ƙwarya. Daga ciki kuwa akwai Firayim Ministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine, inda shi ma ya yi nashi jawabin. A dunkule, a gurguje, ya kaga yadda zaman majalisar na wannan karon ya kaya idan za a kwatanta da na shekarun baya?
To, alhamdulillah, na farko dai muna isar da mu zuwa ga Allah da ya halicce mu, mu kuma muna isar da mu zuwa ga 'yan uwa waɗanda suke kallon mu suna sauraron mu da kuma gidan tele da radio na Canal Turwa. Lalle an yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma babban abin da za mu yi horin ciki a nan, wakilai musamman namu sun je wurin taro lahiya kuma sun komo lahiya. Wannan sai mu gode wa Allah. Wato jobe wanda aka yi, musamman mu wanda shi Prime Minister namu Ali Muhammad Zani yayi, ita majalisa ana magana shekara 80 kenan, kaga mun jima muna zuwa ko da sunan ƙasa. To da a nan wurin babban hankali da ya kamata su manyan ƙasashen su koya, da ya su binciko a tarihi, mu da sunan ƙasarmu ta Nijar mun taɓa faɗin irin wannan abin da muka faɗi yau. Sannan sai su maido hankalinsu su ga kuma me yasa shi firaminista ya je wannan jawabi da sunan ƙasa ne, ai sako ne kai na ƙasa. To da ya su duba su ga to me ya kawo wannan. To a lokacin da kuma sai su je su gyara zaman su, tunda na farko dai duka bayanan da ya huɗu karara irin zalunci da rashin adalci wanda musamman ita horon shi da tare ne wanda ta mu tun daga can baya har zuwa halin da ake ciki yau. To kaga a nan wurin radda kaga an waye gari tahiya tana tahiya, an kai wurin da ana gaya ma kana dubin kai ne babba, ta kai wurin da ana gaya ma abin da je ba a gaya ma ba.
Wanda kake wa kallon ƙarami.
To kaga a nan wurin sai ka gyara zamanka. Kalkali misali irin cin huska wanda horon shi ta mun tun daga kahin samun yanci hamma da sunan yancin na takarda da sauransu. To a nan wurin babban kuskure wanda horon shi ta yi, wanda kuma da wuya ta gyara shi, wannan juyin mulki. Wannan juyin mulki da aka yi, Daga shi ne ita Faranshi hutar rabo ne, a'a tsautsayi ne, ko kuma a'a lokaci ne. Ai haka ta tafka kuskure babba. Kuskure wanda ta yi da aka yi juyin mulki, ta nuna cewar a'a ta fi son wani da aka ma juyin mulki maimakon ƙasar ko kuma maimakon al'ummai ƙasai.
Ba ta yarda da sojojin da suka ƙwace suka amshi mulki ba.
Madalla. To kaga a nan wurin kuskure ne ba, saboda ita juyin mulki ne ita horon shi a tarihin ƙasa na ai ita ma ta sha sa ana juyin mulki a manan ƙasashen mu na Afirka, a nan ma Nijar ɗin ko. To kaga ta mance al'umma, ta mance enterant wanda yake cikin, sai ta kama mutum ɗaya. To kaga a nan wurin in ma lissafi ne ya kubce musu.
Babban Kuskuren da ta tabka.
Madalla, tun da kaga a lokacin da take hwamal ta kai ruwa ta kai mari ta yi amfani da wasu ƙasashe na Afirka, musamman ƙungiyar ta sai da yawo. Na imani a wani lokacin bukatunta ita horon shi da take so, da a yanzu ma dai ba a san ba ina miki. Tunda kaga ana magana za a zo a yi bugu da sauransu, za a zo a wannan lokacin wannan To kaga ai rishin hankali ne.
A yaƙi sojojin da Kuma sojojin ba su kaɗai ba ne cikin ƙasar.
Yo Ba shi ba ne ba ma, wannan al'ummar take sakadiri da kuma sauran al'umma na cikin ƙasa, birni da ƙauye, wanda suke hutuwa a lokacin da suna nuna goyon baya. To ita horon shi da heta dubu wannan al'ummai, tunda al'umma su ne ƙasa. To da wannan mutumin abin da za ta fara yi, da ta fara jan hankalin shi wannan da aka ma jin mulki da cewa ya saddaka, ya bi, ya haƙuri ta yadda za a zamana lahiya, saboda ita wannan al'ummai ta fi ƙarfin hafaran shi, ba ma shi wanda aka ma juyin mulkin ba. Kuma babban halawar rashin tunani da rashin hankali wanda horon shi ta yi, yaushe kina da a lokacin da ake wannan zancen kwanan wannan da ake a wannan filin jirgin, suna da sojoji a ciki, kuma akwai namu. To wannan al'umma kana tsammanin da suka zo suka yi bugu, wani al'umma ciki ko za ta yi? In ta yi ciki, sojin horon shi ɗaya halba kartushi a nan, mutum no za su halaka. To kaga a nan wurin sai nake ganin wannan jawabi da shi firaminista yi ya danganta da irin kuskure wanda horon shi ta aikata. Saƙo ne na kuskure wanda horon shi ta mumu, kuma abu ne tura ce ta kai bango, saboda yau horon shi abin da ta yi da kuskuren da ta yi, duk malukin da yake lumfashi a duniya, hatta su ƙasashen na Turai, sun san irin tahiyar da muke tsakaninmu da horon shi. In mulki kake, ba su yarda ba al'umma tare da mulkin ka, dan dai su ɗauke ka an notage. Da yawanci haka da ta riƙa yi.
Ka zama karan
Dole ka mata abin da take so, tunda in baka da goyon bayan al'ummar ƙasa, shari suka iya. Idan ka kuskure suka ci ga abin da suke so ka ƙi, to wannan ɓangaren kuma mu sai aka riƙa wata tahiya a cikin ƙasar nan ta cewar idan mutum yana shugabanci, in aka ƙare zaɓe, maimakon a kama mai ya tahi, a'a, sai a yi wani gungu na ya za a yi a yada shi. To in yana kallon wannan gungu mai so ya kada shi ga horon shi, to dole su kuma lokacin da dole za su riƙa ce ma ga abin da suke so, saboda in ka kiya
za ta goyi bayan wancan gungun.
Wancan gungun mai son ka faɗin, ita faranshin za ta ɗauko daga nan wurin ama illa.
A yaƙe ka, a yaƙe ka.
To Kaji irin wannan ita aka yi ta yi.
Irin wannan tahi aka yi ta yi
To sai ta mance da lokaci, shi kuma lokacin Allah ne. Allah ne yake canza lokacin shi di lokacin da ya ga dama. Allah ne yake sarrafa ɗan adam, Allah ne yake sarrafa duniya duk lokacin da yake so. To kaji wannan jawabi wanda shi firaminista ya yi da sunan ƙasa a wannan zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, a dunkule duka irin tarihi da zalunci wanda horon shi ta riƙa mu har zuwa yau, wato kuma rashin imani na ƙarshe wanda ta nuna mu da ta ɗauki mutum ɗaya ta saki ƙasa, kuma take nan hayan tana shirya mu makirci daban-daban daban na cewar a'a kan mu kai dai labari, ko kuma a'a dole dole sai an samu wata matsala wadda take za mu shiga cikin wani yanayi wanda bai da kyau. Ai har yanzu bata bari ba, har yanzu cikin yanda za ta yi ta bullo ma yadda za mu samu matsala, har yanzu har gobe zaman haka nan take. To kaga nan wurin wannan jawabi da ya daidai ne. Sannan banda Faranshi ma, duk wata babbar ƙasa wadda take cikin wannan zauren taron ta yi imani jiya ba yau bace. Ai ba mu kaɗai ba ne, akwai sauran ƙasashe. To sai su bincika su ga da kafin wancan lokacin abin da aka muka gaya musu yanzu, jiya mun taɓa gaya musu. Kuma su koma su ga a'a wannan jawabin me yayi ƙarshen shi. Mun gwada musu komai yana faruwa da kowane lokaci, tunda zalunci ne. Shi kuma ɗan adam in ka kai shi jikin katanga da ma komowa zai. To wannan shine saƙon da shi firaminista ya je shaida a wannan zaure Majalisar Ɗinkin Duniya. An taɓa hana mu magana ko daidai aka yi juyin mulki.
Shiga Ma zauren ma an taɓa.
An yi juyin mulki da horancin aka yi yal ƙasa aka hana mu shiga, kuma an ce duniya, to mu ba duniya muke ba. To kaga wanda duka dai yana cikin kuskure wanda ba a ma dan adam shi, ba a ma ƙasa irin wannan al'amari, kuma ƙasa ta hi ƙarfin mutum ɗaya.
Ba zancen mutum ɗaya ba ne ƙasa. To ya kamata nan wurin daga yanzu, daga wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, idan wa'annan manyan ƙasashe ba su komo ba na cewar a'a, a yanzu duniya kawai kowa ya zama daidai da kowa, kowa yana ƙarƙashin ko doka, kuma haƙƙi na kowa a bashi hakkin shi, a kiyaye dokoki, a tahi kurin ba zancen a'a nemaro an nemaro da ƙarya ce, an kare wannan tsarin. In suka komo suka ga wannan taron da abin da aka gaya musu, in har ba su yi ba hankalin cewa su komo a daidaita, a tahi daidai, kowane ɗan adam yana da daraja, kowace ƙasa tana da mutunci, kowace ƙasa kuma dukiyarta ta ce, a zo a tahi daidai, ga kayan sai da ku saya mu sai da muku. To suka ce wannan tsarin fa za su ci gaba da su daga wannan jawabin da aka musu, muddin ba su gyara zaman su ba kuma ba su sake tunani ba, to wallahi sun tahi duniya bata, kuma ba za su fito ba, kuma sun cuci iyalansu ƙanana na baya wanda za su taso, tunda za su zo su ma su isko ƙasarsu ba ƙasa ba ce, tunda duka tunkafan da suke, duka ƙarfin tattalin arzikin nasu da wasu abubuwa duk daga nan ne.
Masu tasowa.
To yau he kawai mun ce a ku zo, mu ma muna so mu ma mu zama kamar ku, ƙasashen mu ma su yi tsaye bisa ƙafafuwansu tun daga fannin ilimi, noma, kiwon lahiya, tun da kaya gare mu na saida. Yau kuma mun haɗu wannan zai zama laihi? Yau kuma shikenan sai a taya haka? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Burki ne aka taka musu in sun yarda, in kuma ba su yarda ba shikenan sai ga wurin na muje.
Sai mu zo su kan zancen kamfanin na haƙar ma'adanan Iranian Chada Orano, wanda yanzu haka ya maka ƙasar Nijar a gaban kotu akan rikicin cewa Nijar ɗin ta riƙe masa ma'adanai wanda ana kista ya kai ton dubu da ton dubu ɗari da har da ɗari biyar, 1,500, wanda suna nan jibge, wanda a magana kuma ta kai gaban shari'a.
Ana magana tan 300,000 da suke cewa.
Ya ke ganin wannan dambarwa da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ita ƙasar ta Faransa, kuma ce kamfanin na ƙasar Faransa Iraniya?
Jo wa ya kai wani ƙara daga ciki? Su suka kai ƙarar Nijar.
Su suka yi ƙarar Nijar.
Yo sun san akwai shari'a, sun san shari'a, sun san akwai shari'a. Yo ka san me dalilin ma da suke sauya sunan kamfanin? Ai daga fari ba ma Arewa sunan shi ba, yana da wani suna kafin ya zo Areva ko yaran su kauce ma shari'a ne suke wannan sauya sunan.
Yana da wani kafin ya dawo Arewa.
Daga wancan sunan na farko ya zo Areva ko suka maido shi Orano.
Na farko Orano.
Lokacin nan zalunci ne, kauce ma shari'a ne suke. Saboda yana wancan sunan na farko akwai ka'idodi tun daga kiwon lafiya, ɓangaren ɗaukan abin da ya shahi kula da itatuwa.
Sha'anin muhalli da wani sauransu.
Suna yi to idan duk yana cikin yarjejeniya, to bisa yi in tahiya tana tahiya suna tahiya, sai in suka kamar al'umma za ta bijire, to sai su sauƙi su canza sunan kamfanin.
Kuma duk yana cikin yarjejeniyar da aka yi da farko.
In suka sauya, ka san me suke ni? To ko da kun tada hayaniya ko zuwa wata shari'a, to ba kai da wancan tsohon ne yana ina babu shi.
Kenan da wancan tsoho, da wancan kamfani za ku.
Shari'a ce suke kauce ma, duka shari ne, zalunci ne. Abu su tsamanin haka za a zo nan ba. Kuma yau ina mamaki, shi uranium da dukiya ce, uranium dukiya ce.
Kan ce an kai dutse ne kawai bai da wani amfani.
Yau ina zuwa uranium dukiya ce, horon shi take ɗaukar shi fiye da shekara 60, kuma ta yarda da cewar a'a riƙa ce mu kuta, ta yarda. Ta yarda uranium dukiya ce, ake kishin ɗiyanmu da yan uwanmu a ƙasashen waje, talauci ya kore su. Horon shi ta yarda uranium dukiya ce, ake yan uwanmu suke zuwa bara. Horon shi ta yarda uranium dukiya ce, muke yin hori a ƙasar nan wani wuri ɓangare in ba a yi damana ta samu matsala mutanen mu su gudu. Duka muna da wannan dukiya, da faranshi ta san dukiya ce. Wannan shari'a ba shari'a ba ce, wata shegantaka ce ta shirya. Shi uranium ina ganin a cikin duniya ƙasashe biyar ne wanda suke da a cikin dokokinsu wanda suka tsara, ƙasa biyar ce take iya sayan shi ko ta shiga cikin kasuwar shi. Can ne ta kai takardu ta al'aji da cewar kal wanda ya sayi harkar uranium tana shari'a. Kuma da Nijar.
Da Nijar.
Kuma ka da zugar ka zancen ba wannan uranium ba ne, maganin Imuraren ce. Maganin Imuraren ce. Imuraren tun shekara ta 2012 aka ba Faranshi permi na ta yi Imuraren. Take ɗagawa, take ta ɗagawa.
Tana ta jan ƙafa, tana ta jan ƙafa.
Yau su a tsarin su ai sauran kusan shekara 40 nan gaba wasu tura shi, tunda na jikokinsu ne. Suke ta ɗagawa, suke ta ɗagawa aka zo nan.
Wato ta aje shi reserve kenan.
Eh, nata ne. Lokacin da aka yi zancen Imuraren, a zanga-zanga aka yi, yara suka tashi a horon shi suka riƙa zanga-zanga don me za a taɓa kayansu, kayan uwayensu. Kowa ya san da wannan zancen kayan a cikin.
Wato an sa musu cikin kai cewa nasu ne.
Eh, Tsari ne.
Ba na Nijar ba.
Yo, tsari ne. Ai duka tsarin su, kamar yadda nake gaya ma, su tsarin su a babu magana Allah a ciki. Kullun suka yi lissafi sai sassa takarda. To Allah ya shigo, da ya shigo dan ya musu garan bawul ne, ba dan ya kama musu ba ne. Shirme ne. Waran shi ta riga ta gigice. A midi pile ta tuna ma kanta asiri. A midi ta tuna ma shi da ma zalunci da ma haka yake. Waran shi ta tona ma kanta asiri yau. Orano ta kai kara, ba Orano ba ce, horon shi ne. Sun kai kara ko? Yau akwai ka'idodi. Matsalar Nijar, muna da wata matsala yar karama. Ko da yake ban su tsarin su masana kasan wanda suke da wannan matsayin, in ba a nemo su ba wani bisa shiga. To ai an kai wurin da ya kamata wanda suka san abin su fito, in ma biya ne su biya, su biya tele da kuɗin su, tuna suna da halin su bayyana ma mutane a ina ake ciki.
Gaskiyar abu.
Tunda yau shari'ar da ake yi, akwai wasu 'yan kasan mu wanda suke so ma a faɗi.
Ƙwarai.
Wasu gani suke in aka faɗi a wannan shari'a Cani ne faɗi. A loke ba Cani ba ce, Nijar ce. Idan uranium ɗin ya yi daraja, kuɗin shi ya hau. Yo ai Cani ta iya zai. Yo kuma kuɗin na uranium ɗin me za a yi da shi? Ƙasa zai amfana ko?
Aiki.
To a nan wurin ya kamata a nuna duniya shigantaka ce, shari ne. Yau in aka ce shari'a za a yi ta gaskiya, ita Faranshin sai ta biya mu diya. Kuma diya ba ta wasa ba, diyar za ta ba mu ta yi wannan kuɗin na wannan tan 300 ko nawa ne sun yi. Zan baka misali, da za a binne Cominak, shari Faranshi ta yi. Akwai hannun jari na ƙasashe, ai sosai ce ko? To akwai kuɗaɗe da aka yi idan radda za a kwasa, akwai kuɗaɗe da ya kamata a zuba. Japan kaɗai ta zuba nata, Faranshi ba ta zuba ba. Wannan kuɗi da suka shigo, ita Faranshi ta san za ta binne ramin, ta imanin binne za ta yi. Aka nemo wani baturen Faranshi kuma aka ba shi kwangila ta sayo ƙarahuna masu nauyin kuɗi. Ya so ƙarahunan aka sa su cikin ramin, dan dai wai dai shari dai irin nasu, saboda jinin su dama haka ne. Aka sa kuma aka binne ramin. Faranshi ta yi wani abu. Duka ita wani abu. Sannan ɓangaren binnewar kan shi halo, yadda ta binne shi ba bisa ka'ida ba ne ta binne shi. Akwai ka'idodin da za a bi wurin binne shi. Tunda yanzu binne shin da ta yi, muddin ba a ɗauki mataki ba, ko ba jima ko ba daɗe, mutanen yankin wurin sai sun shiga cikin wani hali. Kuma a ɗauko duk mutanen da suke banda suka yi aikin, nawa take ba su, wanda suna nan in ta wani a wata abin da take bashin bai siya mishi magani ma. A je abu dokokin a huɗu, ai akwai muna da masanan da suka yi aiki a wurin, kuma muna da masanan da suka san dokokin. A ɗauko dokokin a gwada duniya ma, ko kuma a gwada duniyan Nijar, in ya so mu ga wata kotu ce za ta mu shari'a ta banza ko ta mu shari'a ta nuna cewa a wannan uranium ko na horon shi ne, ko kuma a wurin horon shi ke so za ta yi. In ta kakare, ni ina goyon bayan su soji, in abin ya kai inda ya kai, ba bakin ciki ba ne, su suka rene mu ma mun iya a dafka mai wuta ya toye shi wannan tan 300. Su rasa mu rasa, amma kuma wancan permis ai da muka ba da ya badu ko? Kuma imraran babu zancen su, tunda ana maganar Rasha da sauransu. Kuma za a mu makamin na nukiliya ko wanda za mu yi aiki da Iran. In ta kai ta kawo, in za a mu shegantaka saboda wani abu, a toya shi ma kowa ma ya rasa. In ya so su su rasa, mu rasa, mu ga kuma wace kotu ce shari'a me za a yi. Ai kamar mutum ne da rai to ya mutu, da wa za a yi shari'a? Ina goyon bayan wannan abu saboda shegantaka ce. Shi ma nan wani bata mu lokaci ne za a yi, wani husgan hankalinmu ne za a yi, babu gaira babu dalili. In kuma shari'a za a yi, dan Allah masana wanda suka yi karatun wannan wurin, suka san wannan wurin, suke da tarihin wannan wurin, su hutu a yaɗa ma 'yan ƙasa shi, a waye kan 'yan Nijar da wanda suke waje da wanda suke cikin ƙasa da duk wani mutum mai kishin Afirka a zuwa nuna mai. Tunda shegantaka ce, duk wani baturen da yake ma ƙasa inuwa ya san horon shi tana cutan mu ɓangaren wannan uranium. Nawa ake sai da kilan shi a Canada? Ai Canada tana da shi. Namu ya na Canada. Duk wannan ƙasashen da kake suna da uranium, bai kai namu ba. Amma ya linka kuɗin namu. Abun bakin ciki, in ta ɗauki namun, in aka saida shi a dolar, to ta buga mu sefa, kuma ta hudda hakkin ta halo na buga kuɗin sefa. Ka ji abin da ake mu a duniya.
Ta ba da abin da ta ga dama.
Yau muka ce wannan abin ya isa. Dole 'ya'yanmu su ilimi, dole dukiyar ƙasanmu a ba mu dama, 'ya'yanmu su daina huta suna zuwa ƙasashen waɗansu makwabta ana musu wulakanci. Dole dukiyarmu a yanzu lokaci ya yi dukiyarmu ta amfani ƙasanmu, a daina ganin 'yan uwanmu suna bara. Dukiyarmu yau abin da muke so mu gina ƙasanmu, mu yi tsaye bisa ƙahon ɓangaren abin da shahitin daga ilimi, noma, kiwo. Shine zancen, shine gurin da shine tunaninmu da manuhanmu da muka sa a gaba. Duk wanda ya ce zai gilma gabanmu ko ce wannan abin ba zai yiwu ba, To ba magana kotu ba ce, tunda dama kotun da aka yi ta kotu ce aka yi wa da su suke yin dokar su bisa bi wani bi. Mu ma ba za mu ba idan aka mu shari'a banza kansu suka ma. Mu muke da uranium a cikin Nijar yake, ba wani ɓangare yake ta wata ƙasa ba, ma baya ma raba da kowace iyaka ta kowace ƙasa a cikin ƙasar me yake ko. To wannan zance ya ƙare. Faranshi tana so ta kai ko ina ta kai takarda. Wannan take hayaniya, eh to in ta kai wurin mu lalata shi, mu lalata shi, shikenan zance ya ƙare, shari'a babu shari'a. Wanda ya rage sauran kamfaninnukan da ke akwai mun ƙwace ko. To shikenan duk ƙasar da take so ta zo mu tafi aiki kurin.
A aza sabuwar
Amma kuma ita ma ƙasar ta yarda da cewa namu ne, to shikenan kuɗin shi ba irin na da ba ne, in ta yarda ta zo mu yi haka ne kawai, zancen ya ƙare.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace. Masu sauraro, iyakacin abin da muka tsakuro muku a cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya na wannan mako, wanda ake gabatar da shi a wata tasha ta musamman tare da Ismaila Amadu, wanda dai Ismaila Amadu a kodayaushe dan gwagwarmaya ne mai kishin ƙasarsa da kuma son ci gaban ƙasarsa da son ci gaban al'ummar ƙasarsa da kuma son ci gaban wannan gwamnati ta sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Darmi Abdulrahman Tchiani. Masu sauraro, kun ji inda ya ɗauko zantuka tun daga kan taron Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya dira a Majalisar Ɗinkin Duniya har ya jawabai, jawabai wanda suka tada duniya, jawabai wanda suka tona asirin ƙasar Faransa. Cikin rashin tsoro, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi bayani a idanun duniya wanda ya tabbatarwa da duniya irin makirci da kuma cin zarafin da ƙasar Faransa ta yi wa Jamhuriyar Nijar, wanda ciki hadda takwarorin ƙasashen AES, Mali da kuma Burkina, su ma dai sun yi jawabi a wannan zaure na taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80, wanda a yanzu haka dai bayanin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine shi ke ya mutsa hazo a faɗin duniya kan wannan al'amari. Dai Sumaila Amadu ya tattauna da dama tare da batun shigar da gwamnatin Jamhuriyar Nijar kotu akan batun uranium wanda kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya shigar da gwamnatin Nijar ɗin. To ala ayi halin dai, al'amura na ci gaba da wanzuwa, sato kasa tatsi babu yankewa daga wannan sai wannan, tun bayan da gwamnatin Nijar ta yi watsi da ƙasar Faransa. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan gwamnati, ya taimaki wannan gwamnati akan wannan tafiya ta musamman, ya kuma kawo mana ɗauki da mafita da rangwame akan al'amura, ya kuma ɗora mu akan su baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Har kullum dai muna yi muku fatan alkhairi. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.